A tattaunawarsa da tashoshin Rahama Rediyo da Talabijin, kwamishinan ma'aikatar ilimi na jihar Jigawa, Dr. Lawal Yunusa Ɗanzoma, ya ce a shekarun da ya kwashe gwamna Badaru ya ƙara ajujuwa gami da samar da kayan aiki domin bawa al'ummar jihar ta Jigawa damar samun ilimi mai inganci, da hakan yake zama abin alfahari ga al'ummar ta Jigawa.
So an samu ci gaba da dama, musamman na farko dai mun yi ƙoƙari mun ga cewa an samu ƙarin yara da suka koma makaranta maimakon suna zaune a gidajen iyayensu, ta hanyar gina azuzuwa da kafa sabbin makarantu. Domin a lokacin muka shigo ofis zuwa yanzu akalla an kafa makarantu sabbi dai secondary school akalla sun ga guda kusan guda 70 a jihar Jigawa. Kuma an samu ƙarin yara, da muna da population enrollment akalla kusan 900 da abu, yanzu akalla ɗaliban da muke sa makarantu a jihar Jigawa sun haura miliyan 1.200. Kuma sannan ana bin wannan ci gaban makarantu da gine-gine inda za a sa yara su zauna domin gabatar da karatunsu da kuma ɗaukan darasi kamar yadda ya kamata. Sannan maganar zancen kayan aiki a makarantu kamar su laboratories, sciences, science equipment da makamantansu, da kayan aiki da kujeru wanda za a ce mutum biyu za su zauna ko mutum uku za su zauna, dubbai ma ka ba 1,000 ko biyu ba, an yi su a makarantu kuma an raba su. Amma still har yanzu akwai buƙatar ƙari. Sannan akwai abin da ya shafi ɓangaren ilimin yara 'ya'yan Fulani. Mun yi ƙoƙari an girgije al'amarin, yanzu akalla muna da makarantu sama da 300 wanda kawai na 'ya'yan Fulani ne duk inda suke, domin saboda irin matsalolin da suka taso a ƙasar nan ya kamata a ɗau matakan da za a kare irin wannan abu. To mun tare abin tun wuri kan mu bari a ke matsayin zai zama matsala a cikin al'ummar mu, aka fara buɗe makarantun 'ya'yan makiyaya. Saboda suna nan suna karatu, su ana musu gine-gine, ana sa musu kayan aiki, ana ɗaukar musu malamai.
Dr. Lawal Yunusa Ɗanzomo ya ƙara da cewa koda a kasafin kuɗi na shekarar 2020 gwamnatin jihar ta Jigawa ta ba da fifiko matuƙa a fannin ilimi, da hakan yake nufin bawa ilimin mahimmanci. Da ya juya kan batun ciyar da malaman jihar ta Jigawa gaba, Dr. Lawal Yunusa ya ce.
Mun da wani yanayi na cewar malaman makarantunmu da damansu sun zauna akan matakan albashinsu sama da shekaru da yawa ba a ce da su gaba. To alhamdulillahi mun yi nasara, mun zauna mai girma gwamna da ma'aikata, mun rage, mun rage, mun ɗauko malamanmu da suka daɗe akan mataki na 10 wanda ya kamata akan a kai su kan matakin kamar zama daraktoci. An ba mu approval da za a ce da su gaba zuwa kan mukamin darakta zuwa level 16, wanda kuma shine abin da ya kamata ka ma'aikaci don ka inganta ƙoƙarinsa da kwazansa da hazaƙarsa wajen harkar karatunsa a aikinsa a cikin makarantu.
Daga Dutsen jihar Jigawa, Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.